Faman nuna damuwa. Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya shi rayuwa.
Me yake so ki ce min?
Kai haƙuri, Anwar.
Me yake nufi?
Kai haƙuri da abin da kunnuwanka suka je maka. Me yasa ka fasa?
Baran iya ba.
Kai hakan. In dai har zai sauke nauyin da yake cikin ƙirjinka.
Baran iya ba, Khalisat. Amma ya alƙawarin?
Ya rushe.
Kin rusa shi? Me yasa? Khalisat, tambayan ki nake. Kin rusa shi, me yasa?
Ina roƙonka ka dubi soyayyata. Kada ka aibata ni.
Na gode, Khalisat. Na gode da kika watsa min ƙasa a ido. Kika guje ni. Kika yaudari zuciyata. Zuciyar da ko daidai da rana ɗaya ba taɓa tunanin cutar da ke ba a rayuwa. Na gode sosai. Na gode. Ba zan miki mugun fata ba. Kuma ba zan yi miki mummunan addu'a ba. Ina miki fatan alkhairi da samun nagartaccen rayuwa a nan gaba. Amma ki sani, ba zan taɓa mantawa da ke ba a cikin zuciyata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba. Domin zuciyata ta yi da kun soyayyanki kuma tana ƙaunar ki, sannan ba ki taɓa samun kamana ba har abada.
Anwar, ba za ka manta da ni ba?
Har abada.
Har abada.
Har abada, Khalisat.
Kaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa.
Anwar?
Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa.
Sai wata rana.
Illar so bakin gani Takan haifar ita watsuwa.
Sai wata rana. Sai wata rana.
Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Sai wata rana.
Me ke faruwa, Anwar?
Ta ci amanata.
Wa?
Ta ci amanata.
Wa?
Ta yaudare ni.
Wace?
Ta yaudare ni.
Illar so bakin gani takan haifar ita watsuwa.
Khalisat. Khalisat ta yaudare ni.
Khalisat?
Wai aure za ta yi.
Aure?
Aure za ta yi.
Anwar, ka ɗauki kaddara.
Kaddara. Kaddara, me ake nufi da kaddara?
Ka yi haƙuri.
Kaddara. Me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Khalisat. Babu kaddara. Matuƙar Khalisat da ta yi aure ta bar ni, to mutuwa zai. Na fara ji a jikina zan mutu. Mutuwa zai, ta yaudare, ta ci amana. Bari ka jin gaya ma gaskiya. Ka tsaya ka ga me zan aikata. In dai har za ta rabu da ni. Har in dai za ta yi aure, zan yi aikata komai. Tsaya ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaya? Me kake shirin aikatawa haka?
Dan Allah ka dakatar da ni. Kar ka dakatar da ni, Anas. Ka bar na aiwatar da abin da yake cikin zuciyana. Ka bar ni dan Allah.
Me yasa kake so ka cutar da rayuwarka ne? Haba yaya, menene haka?
Ba ta so na, Anas. Ba ta so ta gaji gaba numfashi a doron ƙasa. Dan Allah Anas, ka bar ni. Ka bar ni na kashe kaina na huta.
Wannan soyayya taku tana ruɗa ni. Gani nake kamar da asiri a cikinta.
Ba zan iya ba. Ba zan iya jure rashin ta ba, Anas. Gare da kashe kaina na huta. Ka bar ni kawai da kashe kaina, Anas.
Mu muna son ka, muna kuma buƙatar ka. Ba zai yiwu akan ita ita kaɗai ka rasa rayuwarka ba.
Anas, ka san so kuwa?
A yadda nake jin zuciyata, idan na kalla zan iya haukacewa.
Shi sa na maka uzuri, saboda baka san so ba. Da a ce ka san ta, da ba za ka zarge ni akan abin da nake aiwatarwa akan ta ba.
Yaya. Yaya. Yaya.
Anas, na jin ka.
Ina so ka amince min zan je na gana da Aunty Khalisat.
Ka gana da ita? Me za ka yi mata in ka je?
Kana da muhimmanci a rayuwarmu, don haka yana da kyau na je na gana da ita.
Idan ka je, kar ka cutar da ita.
Kar ka ɓata mata rai. Kar ka gaya mata wani magana ya sa ta ji haushi. Domin har yanzu ina son ta da ba ta so na.
Mu shiga ciki.
Yayi da shekan so ya kasa girbuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Anas, lafiya lau, ina gajiya. Yau kai ne a gidan namu? Lafiya dai ko?
Eh, dama yayana ne ya aiko ni gurin Kalisa.
Wayyo, gashi kuma kayan rashin sa'a ba ta nan na aike ta. Amma dai ina fatan lafiya dai ko?
To, za ta dawo yanzu ne?
Gaskiya ba ta da yanzu ba, saboda daga can mata ce za ta biya gidan ƙawarta.
Eh, lafiya ne. Bari na je kawai, an jima na dawo.
To shi kenan. To sai an jima.
A'a, wa nake gani kamar Anas?
Ba kama ba ne, Anas.
Irin wannan zuwan ba za ka kai tsaye?
Kin san komai, bai kamata ki yi mamakin ganina ba. Dole ce ta sa.
Ina fatan dai ba laifi ne ba.
Ke ma kin sani ai.
Me kuma na sani?
Abin da kika aikata.
Ina Anwar ɗin yake?
Me kika ce?
Rabin raina mana.
Kin tayar mai da hankali. Kin jefa shi a cikin firgici da rudani. Amma har yanzu kalaman yabo ne yake fita daga bakinki. Wallahi yayana yana matuƙar ƙaunarki ba da wasa ba. Yana ji har a cikin ransa da kuma ɓargonsa. Don Allah anti, ki taimaki rayuwata. Yayana shi kaɗai nake da shi. Ba ni da wani farin ciki da ya wuce yayana. Shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar rayuwata gaba ɗaya. Shi yake ɗaukar ɗawainiyar makarantata. Don Allah kar ki rusa min farin ciki na. Don Allah anti.
Tashi tsaye mana ƙanina. Share hawayenka. Sannan ka sa natsuwa a ranka. Ka gayyaci farin ciki a cikin zuciyarka. Ni da Anwar ce, kuma insha Allah ni ce ƙaddararsa. Na gwada shi ne kawai, amma bayan shi ba ni da kowa a cikin zuciyata. Kuma shi kaɗai ne gwanina, shi kaɗai nake so.
Yaya! To ina yaya ya je? Ya zama dole na nemo shi duk inda ya shiga na sanar da shi wannan abin farin ciki. Ya Jamil, da Allah ka ga ya Anwar?
Aiko yau ko a idona ban sa shi ba. Lafiya dai Anas? To ina ga akwai matsala.
Alaikum salam.
Ismail, da Allah ka ga yayana Anwar?
Eh, gaskiya ɗazu na ga Anwar ya wuce yana ta faman kuka.
Kuka?
Tabbas.
Inna lillahi wa
Dan bisa alamu ma gaskiya akwai damuwa, dan na yi magana bai saurare ni ba.
Ni ma ina so ki faɗa min gaskiya akan duk abin da zan tambaye ki.
Yi tambayar ka, insha Allah zan faɗa maka komai.
Na ji daɗi kuma na gode.
Ina sauraron ka.
Dan Allah, bayan ni akwai wanda Khalifa take kulawa ne?
Gaskiya babu. Kai kaɗai ne. Bayan kai ba ta da kowa.
Kin yi alƙawarin gaya min gaskiya idan na tambaye ki. To amma me yasa kika ɓoye min?
Ban ɓoye maka komai ba. Gaskiyar kenan. Bayan kai Khalisat ba ta da kowa.
Amma me yasa na ganta da wani?
Wani kuma? A ina?
A ƙofar gidansu na ganta. Da ido na gansu. Sai kin ga irin murmushin da suke wa junansu.
Abinda na sani dai, kai kaɗai ne, bayan kai ba ta da kowa.
To Khalifa ta canja kuma ta ci amana ta, sannan ta yaudare ni.
Menene ya faru?
Alƙawarin
Akwai sa ranar wani akan Khalisat, kuma ina mai tabbatar muke cewa sauran wata ɗaya tak a ɗaura masa aure.
What?
Wallahi Umma, da gaske nake yi.
Lalle ashe har yanzu ki yarinya ce.
Umma, me kika gani?
To ina ki taɓa ganin an yi haka?
Umma, na gwada shi ne don in gane irin ƙarfin son da yake min a cikin zuciyarsa.
Shi yasa na ce har yanzu yarinya ce ke. Yanzu tsawon lokacin da ku ɗauka da shi ba ke da shi ba?
Umma, ba ki gane ba ne. A koda yaushe zuciya tana iya canzawa.
Amma ai yadda guda ɗaya ce kuma har abada ba ta taɓa canzawa.
Haka ne.
Idan ana maganar soyayya ku ne kan gaba, amma har yanzu ba ku ai tantance ainihin so.
Umma kenan.
Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alƙawarin
Anas, dariya kake mu?
Ya canza rayuwa.
Dariyar farin ciki ce kawai.
Farin ciki. Kenan kana farin ciki da mu da nake ciki?
A'a, na yi yawo sosai, na zagaye unguwa, ban ganka ba. Ina ka shiga?
To me amfanin zamana? Me amfanin rayuwa a bayan Khalisat?
Bayan antin taka ce kai kaɗai.
Me kake nufi da haka? Dan Allah faɗa min. Me kuka tattauna da ita?
Ta ce duk abin da take ma ba wai don ba ta son ka ba ne. Tana gwada ka ne ta ga iya adadin son da kake mata. Kuma ka ci jarabawa, na taya ka murna.
Wasa? Kaga, dan Allah gaya min gaskiya.
Ai ka san bana ma irin wannan wasan, yaya.
Wow. Hana bugun zuciya na ya dawo daidai. Amma gaskiya Khalisat ta so ta cutar da zuciyata.
Shikenan ya sai ka bani goron albishir.
Takwaici kake so in baka? To shikenan. Na baka Kano da Kaduna ƙanina, tunda haka ƙoƙarin damun da farin ciki.
Kanan dai kawai. Amma ya haƙƙi ne a kaina na ga na dawo ma da farin cikinka, domin ni na daga gare ka nake samu. Don haka duk yadda zan na ga na dawo ma da farin cikinka dole sai na yi.
Ina son ka.
Na gode yaya.
Ina son ki Khalisat, kuma zan iya jure dukkanin wani ƙalubale a kanki. Kin ɗau soyayya kamar wasa? Ko in ce in uwantaka ko? To ki sani so ne zahiri. Ki jira ni, ina nan zuwa gare ki. Ki shirya tarbar masoyinki wanda duk duniya baki da kamarsa, domin da ni kaɗai kika dace, ba da kowa ba.
Har yanzu ban gamsu da abin da kake ƙoƙarin gamsar da ni ba. Kar ki rena min hankali mana. Babu wasa a magana na. Dan Allah ka sanar da ni kai waye ne.
Ni mutum ne mana.
Dan Allah fa na tambaye ka.
Ni ma dan Allah na baki amsar wannan tambayar.
Ban gane ba.
Wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi.
Gogo, dan Allah ku yi haƙuri, ku ƙara ban wata alfarma.
Ba wata alfarma da za mu yi maki. Dangin kina da maka. Sai ki fita ƙone cikaniyarki.
Umarni.
Kaga Allah matsa ka bani waje, shiga ɗakin ka nake da zan kai maka wuƙa.
Ke ina zaki je? Na rantse da Allah in ba ka rufe min baki ba zan fitar da tausayi in ci kaniyarka.
Kai na gane ka, kai ma na gane ka.
Me kake nufi?
Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata ta alkhairi.
Wani shahararren shiri ne mai ƙayatar da al'umma, ɗaya tamkar da dubu wajen ma'abota kallon shirin. Shiri ne wanda ya ƙunshi abubuwan al'ajabi da za su rikita kunnuwan ma'abota sauraron shirin. Umarni. Shiri ne wanda ya fito daga kamfanin Abaje Baban Gayu Entertainment Film Production a Horkara, Benin City da ke Edo State. Sun tanadar muku da mashahuran 'yan wasa domin ganin farin ciki a fuskar ma'abota sauraron shirin. Shirin Umarni, umarni daga inda baka zata. Umarni.
Wallahi mu ba komai, mu karamci a ran gida. Kan garin nan dai karamci ne, in ka zo ka same ni an gama.
Dan Allah Laure, ki daina min irin wannan magana, bana so.
Haba Yahuza, yanzu duk wanda ya ce maka yana lafiya cikin karkarar nan ƙarya yake yi. Wai ko kana jin abin da Sani ke faɗa kuwa?
Menene ya faru?
Na buge gege da gudu.
Kai! Nutsu, ba a nan gidan za ka yi wannan iskancin ba.
Shin wanda ya baka umarni bai faɗa maka gun matan da ya turo ka ba?
Shirin A kawo muku shi a tashar mu mai suna Umarni Hausa TV a duka ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke Mero!
Kar ku manta da yi mana subscribing da danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen. Mun gode da sauraron tashar Umarni Hausa TV.
Umarni.
Duk wani abu da zai raɓi Mero, mai rai ko mara rai, sai na san shi.
Umarni.